السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن سار على هداه. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa musulmai, muna godiya ga Allah da ya datar da mu ga irin wannan lokaci mai tarin albarka, lokacin wato watan Zulhijja, kuma muna dosan kwanaki masu tarin albarka, wato ranar, wato ita ce ranar Arafa da kuma ranar sallah babba, wanda kamar yadda muka sani yana tabbata daga sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam falalar azumi na wato ranar Arafa, ranar 9 ga watan Zulhijja, kamar yadda hadisi ingantacce ya tabbata ga manzo sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi akan sawmi yawm Arafa, sai ya ce: "Ahtasibu ala Allah an yukaffira sanatal madiya wallati ba'da." Ina fatan Allah ya kankare zunubin da aka yi na shekarar ta wuce da wadda za ta zo bayan wannan. Wannan ya nuna mana kenan insha Allah azumi na ranar Arafa wato zai kankare zunubai na wa'annan kwanaki, ko in ce shekaru guda biyu. Saboda haka musulmai a duniya suna kwadaituwa ga wannan azumi domin samun lada, domin neman Allah ya gafarta musu, domin dacewa da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kuma akwai maganganu da suke wato shiga tsakanin wannan na bayanin wato hani ga azumi ranar Asabar kadai, kamar yadda hadisi ya zo wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "La yasumanna ahadukum yawm sabti illa fi mafturida alaikum." Wato kada ɗayan ku yi azumin ranar Asabar sai dai wanda aka farlanta akan ku, ma'ana azumin da ya zama farilla ne kadai za a yi, ba wato ta nafila ba. Har hadisin ya ci gaba da cewa idan ɗayan ku bai samu abin da zai karya azuminsa da shi ba, sai wato abin nan itacen inabi ne ko kuma bawon icce ne haka ko ganyen icce mutum ya tauna don sunan barin wannan azumin. To wannan hadisin ya nuna kenan ba za a yi azumi ranar Asabar ba. Wannan hadisin Al-Muhaddith Al-Albani rahimahullah ya inganta shi, kuma da shi da yawa wato ake fatawa a baya bayan nan. Sai dai wannan hadisin da muka yi magana yanzu na cewa kada a yi azumi ranar Asabar sai dai farilla, a hadisance malaman hadisi da yawa sun raunana shi, kamar yadda wasu muka ji sun inganta shi. Daga cikin wanda suka ce hadisin yana da rauni akwai al-Imam Malik rahimahullah da su Imam Al-Auza'i da Imam Zuhri ibn Shihab kenan, da Yahya ibn Sa'id al-Qattan da Imam An-Nasa'i da Imam wato Shaykhul Islam ibn Taymiyyah da almajirinsa Ibn al-Qayyim rahimahullah da Al-Hafiz ibn Hajar. A malamai na zamani kuma Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah wa rahmatullahi alal jami'. Wato wayannan malamai duk sun nuna raunin hadisin. Bal shi Ibn Baz rahimahullah yake cewa hadisin da'if ne, bal muttarib ne hadisin. Kuma hadisin abin da yasa aka yi wayannan maganganu akai saboda sun yi karo a zahiri da hadisai wayanda suka fi inganta, wanda ruwayoyi ne ingantattu daga cikin sahihai kamar su Bukhari, kamar Muslim da sauransu. Kuma azumi ranar Asabar, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce ke cewa fiyayyen azumi shine azumin Annabi Dawud alaihi salam, wanda yana azumi rana ɗaya ya bar ɗayan. Kaga a ranar da zaka yi ɗaya ka bar ɗaya, zaka zo wata ran ka yi azumi ranar Asabar ko kuma ka yi azumi ranar Juma'a ka bar Asabar. Wannan wanda ya jera yana yi, kaga zancen hani babu kenan, ba farilla ba ne, kuma gashi ana yi. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajen iyalinsa Juwairiya bintul Harith radiyallahu anha, ya tadda ita tana azumi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Kin yi azumi jiya ne?" Ta ce ba ta yi ba. Ya ce: "Kina da niyyar ki yi gobe?" Ta ce ba za ta yi ba. Annabi ya ce: "Ki aje azumi." Wato kaga ran Juma'a ne ya tadda ita tana azumi, sai ya ce: "Za ki yi gobe Asabar?" Ta ce ba za ta yi ba. "Kin yi jiya Alhamis?" Ta ce ba ta yi ba. Ya ce ta aje. Wannan ya nuna kenan ashe idan za a yi Asabar ba farilla ba ma zai yiwu. To wannan hadisin kaga da wannan hadisi da kuma hadisin Ummu Salama wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ita Ummu Salama take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumi ranar Asabar da Lahadi. Sai yake cewa wato wannan ranakun na Asabar da Lahadi din wato idi ne na mushrikai. Yace da yake azumin sai ya ce: "Innahuma yawmu idin lil mushrikina wa ana uridu an ukhalifahum." Wannan rana ne na idin mushrikai, ni kuma ina so in saba musu. Wannan ya nuna kenan ashe akwai azumin ranar Asabar ba sai farilla ba. To don wa'annan dalilai al-Imam Ibn Qudama rahimahullah a cikin littafinsa Al-Mughni yake cewa wato yukrahu ifrad yawm as-sabti bis-sawmi, an karhanta ware ranar Asabar kadai da azumi, makaruhi ya ce. Sai Ya ce sai dai in za a yi azumi kafin nan ko kuma azumi bayan wannan. Sai ya kawo hadisin Juwairiya da sauran dalilai da suke nuna cewa zai yi mutum ya azumi ranar Asabar ba sai Ramadan ba, ko da akwai wato in akwai wasu dalilai da za su sa ya yi azumin. A Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa nashi a juz'i na 20 ya yi bayani, ya fassala, ya ce azumi ranar Asabar ya kasu kashe-kashe. Daga ciki ce na farko dai ya zamanto Ramadan ne, ko kuma azumi ne farilla, qada'i ne, ko kafara ne, ko nazar ne wanda ya zama dole mutum ya yi. Ya ce wannan babu magana, kowa zai yi. Sannan kuma ya ce to sai ko kuma mutum ya haɗa Alhamis da wato Juma'a da Asabar, ko kuma ya azumi Asabar da Lahadi, wannan ma babu hani don hadisin Juwairiya radiyallahu anha. Sannan kuma ya ce ko dai azumin ranar Asabar ya dace da ranar da wato mutum zai azumi saboda wani dalili, kamar ya zama ranar Ashura'a ne, ko ya zama ranar Arafa ne, ko kuma ya dace da azumin yana sita Shawwal ne Asabar ya fada ciki, ko kuma yana azumi wato na wato ayyamul bid ne, kwanaki uku a kowane wata, 13, 14, 15, in ya faɗa Asabar mutum zai yi azumin ba wai don Asabar bane, a don wa'annan kwanaki dama ranaku ne na azumi. Wa'annan duka babu dalili da ya hana wato azumtansu. Sannan bayaninsa na huɗu ya ce sai kuma in mutum yana azumi irin na Annabi.